Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wannan manhaja da muke gabatar da karatun An-Nahwul Wadih fi Qawaidil Lugha Al-Arabiyya, inda muke cikin darasi na juz'i na uku a wannan darasi na Isnadul Madi An-Naqis ila Dhama'ir Raf'il Bariza, jingina fi'ili madi naqis zuwa ga wato dama'ir damirai na rafa. Na'am. Al-qawaid: idza usnida al-madi an-naqis, in aka jingina fi'ili madi naqisi, wato wanda yake da harafin illa ƙarshe, shine madi naqisi, ila wawil jama'a, zuwa ga wawul jama'a, khuzifa harful illati, za a shafe harafin illa, wa baqiyatil fatha, sai fataha ta bayyana, ta wanzu, qabla al-wawi, kamin wawu, idza kana al-mahzufu alifan, idan abin da aka shafe ya zamo wato ainihin alifun ne. Wa dumma, sai a yi damma ga ma qablaha, abin da yake kamin ta, harafin da yake kamin ita wawun din, idza lam yakun alifan, idan abin da aka shafe wato ba wawun bane. Idza kana akhirul madi an-naqis ya'an, idan ƙarshen fi'ili madi naqisi ya kasance ya'un ce, aw wawan ko wawun, wa usnida, aka jingina shi, ila ghairil wawi, ga abin da ba wawun ba, min ad-dama'ir bariza, daga cikin dama'irur raf'il bariza, so fa innahu la yahdusu fihi taghayyurun, ba wani canji da zai faru. Iza, kamar yadda zamu gani a misalai idan mun je. Iza kana akhirul madi an-naqis, idan ƙarshen fi'ili madi naqisi ya kasance alifun ne a ƙarshe, wa usnida, kuma aka jingina shi, ila ghairil wawi, zuwa ga abin da ba wawun ba, min dama'irin raf'il bariza, daga cikin dama'irin raf'i ɗin nan, so fa in kana thulathiyan, in fi'ilin sulafi ne, ruddatil alifu ila asliha, sai a maida alif zuwa ga sunanta, a zuwa ga asalinta, kaman qada, ai alif ne ƙarshe. To in ka jingina shi ga ta'ur raf'i mathalan, tunda madi ne kuma sulafi, sai ka ce qadaitu, kaga kenan asalin alif ɗin ya unci, shine ruddatil alif ila asliha. Inda zaka gane asalin ta waton ya unce, ka mai da shi mudari'i, qada, sai ka ce ya qadi, kaga ƙarshe ya ta fita. Wa in zada ala salafatin, in fi'ilin ya ƙaru akan harafi uku, to qulibatil alif ya an, har yau dai sai a canza alif sai ta koma ya'un. Duka za mu gani a misali. Al'amthila: khashitu rabbi, na ji tsoron ubangiji na. Asalinsa ash khashiya ne, zaka ce khashitu, khashina, khashiya, khashina. Amma nan da ya zan a wurin wawun ne za a jingina, sai ka ce khashu, shine an waton jingina waton madi zuwa ga wawun. Madi an naqis an jingina shi zuwa ga wawun. Duka wannan na ƙarshen. Radaitu bi nasibi, na yadda da kasona. Ce radina, radiya mutum biyu, radina mata sun yadda, radu sun yadda, taro an jingina ga wawun. A nan ɗaya aka samu canji a ƙarshe, amma duka nan yadda ainihin fi'ilin yake na nan bai canza ba. Sarutu bi jiddi, na yi kuɗi na ƙoƙari na. Saruna, mun yi kuɗi ko mun yi arziki. Saruwa, mutum biyu sun yi kuɗi. Saruna, taron mata sun yi kuɗi. Saru, taro kenan, taron maza. Na hutu bita jaribi, na hannu daga aikata wasu abubuwa saboda waton Yau da gobe, karatun yau da gobe da na yi. A ga nahuna mun hannu, nahuwa, nahuwa, nahuna, zaka ce nahu. Da'autu akhi, na kira ɗan uwana. Da'auna, mun kira. Da'awa, da'auna, taron mata. Da'au. Alautu bi adabi, na ɗaukaka da ladabina. Zaka ce alauna. Alawa, mutum biyu. Alauna, taron mata, ce alau. Madaitu, madaitu fi tariqi, na shuɗe waton a hanyata. Madaina, mun shuɗe. Madaya, madaina, madau. Qadaitu daini, na biya bashi na. Qadaina, qadaya, qadaina, qadau. So dama ya ce idan sulasi ne, don haka yanzu mun ƙare maganan sulasi, yanzu za mu shiga ruba'i. Istada'aitu sahibi. Istada'aina, mun nemi kiran, na nemi kiran abokina, ce istada'aina, mun nemi kiran. Istada'aya, mutum biyu. Istada'aina, taron mata. Istada'au, taron maza. I'talaitu almuhra, ce i'talaina, i'talaya, i'talaina, ce i'talau. So wannan kenan. Mai neman ƙarin bayani duka ya iya shiga cikin albahath, saboda karatun yana ɗan da yawa. Sai a ɗan dudduba in akwai neman ƙarin bayani ko tambaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.